Uwar gidan Pantami ta ɗauki nauyin abinci ga masu gudanar da maulidi a Gombe. Hajiya Khadija Isa Ali Pantami, uwar gidan Farfesa Isa Ali Pantami, ta ɗauki nauyin shirya abinci ga masu gudanar da jerin gwano na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a birnin Gombe. An bayyana cewa Hajiya Khadija ta shirya abincin takawai sama da guda 1000 domin rabawa masu gudanar da jerin gwanon maulidin bana a matsayin gudunmawa da tallafi ga mahalarta wannan gagarumin taron. Wannan kyakkyawan yunƙuri ya zo ne a daidai lokacin da ake gudanar da bukukuwan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sassa daban-daban na jihar Gombe, inda dubban musulmi ke fitowa domin gudanar da taruka da jerin gwano tare da tunawa da rayuwa, koyarwa da kyakkyawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cewar bayanan da aka wallafa, Zinariyar Pantami ce ta wakilci Hajiya Khadija Isa Ali Pantami wajen raba abincin ga masu gudanar da jerin gwanon a birnin Gombe. Rabon abincin ya kasance wani abin da ya ƙara sanya yanayin maulidi ya kasance cikin annashuwa, musamman ga mahalarta da suka fito domin halartar jerin gwanon. An ga yadda aka raba abincin cikin tsari ga mahalarta, lamarin da ya nuna irin gudunmuwar da wasu iyalai da masu hannu da shuni ke bayarwa wajen tallafawa al'amuran al'umma. Hajiya Khadija Isa Ali Pantami ta kasance tana bayyana goyon baya ga ayyukan jin ƙai da taimakon al'umma, musamman a lokutan manyan bukukuwan addini inda ake buƙatar taimakon abinci da sauran abubuwan more rayuwa. Wannan tallafi ya kuma samu karɓuwa daga mahalarta, waɗanda suka nuna godiya tare da addu'ar Allah ya saka mata da alheri ya kuma karɓi abin da aka bayar domin farantawa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rai. A wani labarin da ke da alaƙa da maulidin bana, Professor Isa Ali Pantami Foundation ta kuma gudanar da rabon kayan abinci ga zawiyoyi, tsangayu da ƙungiyoyin musulunci a jihar Gombe. Gidauniyar ta ce ta raba kayan abinci da kyaututtuka da darajar su ta haura naira miliyan 150 ga sama da zawiyoyi 300 da sauran masu amfana a faɗin jihar. Kayan sun haɗa da shinkafa, supageti da ruwa. Wannan ma na daga cikin shirye-shiryen tallafawa al'umma da aka gudanar yayin maulidin bana. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe sannan ku kunna ƙararrawa, kada ku rasa sabbin rahotanninmu da zarar mun ɗaura.